Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda ta ajiye numfashi a hankali tana murmushi ta ce, "Alhaji Ma'aruf kenan. Me laifina don ina ƙoƙarin na ganar da matarka na kuskurenta na hana ka auren da ta yi? Ina son na fahimtar da ita cewa idan ta saka ka ka yi mata alkawarin ba za ka ƙara aure ba, to ba ta saka ka ka yi mata alkawarin ba za ka nemi mata a waje ba. Fankamar ta ta rashin kishiya, to a banza ce tunda tana da kishiyoyi bila adadin a waje." Bata ƙarasa faɗin abin da ke bakinta ba. Alhaji Ma'aruf ya tsinka mata mari a kumatunta iya ƙarfinsa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Sai da ganin Sumayya ya ɗauke na wasu daƙiƙai, sannan ya dawo daidai saboda zafin marin da ya mata. Ta riƙe kumatunta kam a yayin da ta juyo gabanta tana kallonsa. Ya tsaya a fusace yana cewa, "Kina son ki kau da yarda da matata ta yi mini ne ko? Ko kina son ki dasa tashin hankali da rashin zaman lafiya ne a tsakaninmu? Ko kuwa kina kwaɗayin na rasa kima da darajar da matata take ganina da shi ne? Ki dube ni da kyau, kin san ni ba yaro ba ne. Aƙalla ba a kasara ba Sumayya, na ba wa shekaru 45 baya, na san abin da nake yi, kuma ina tabbatar miki da baki isa ki shiga tsakanina da matata ba, kamar yadda baki isa ki taɓa karya lago ko ƙaunar da take tsakaninmu ba. Don matata tana so na fiye da zatonki." Sumayya ta ɗago idanuwanta sun yi jajawur ta ce, "Ni kamara Ma'aruf?" Ya kaɗa kai, "Eh, na mare ki. Idan kuma kika ci gaba da wannan halin zan iya miki abin da ya fi marin ma, kuma albishirinki babu abin da ya faru a tsakaninmu. Don ganin wannan abin da ta yi a cikin jakana bai sa mun ɓata ba, don haka nake tabbatar miki da cewa baki isa ki kori yardar da ke tsakanina da matata ba." Sumayya sai masa wani irin kallo gami da yin wani busasshen murmushi ta ce da shi, "Haka kake gani, ni kuma na yi maka alkawarin sai na kawo ƙarshen yardar da ke tsakaninku, kuma wannan marin da ka yi mini, ka yi wa 'yar halas wanda bai san darajar kansa ba kawai." Ya nuna ta da hannu a fusace ce da ita, "Idan akwai wacce bata san darajar kanta ba, to ai ma ke ce, kuma duk abin da za ki yi, kin daɗe baki yi shi ba, sha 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 kawai. Kuma zan yi maganinki matuƙar baki fita daga hanyar matata ba, ba ruwanki da alkawarin da ke tsakanina da matata, idan auren kike so, ki je ki yi, ki samu wani mana daidai ke. Yana gama faɗin haka ya juya a ƙubilce ya fice ransa a cike da jin haushin Sumayya. Domin dai ta dasa masa bom, ba don ya iya takunsa ba, da tuni bom ɗin ya tashi da shi. Me ake da bariki? Bariki ba ta yi ba. Surayya ta miƙe tana huci, jinta take tamkar ta fashe saboda tsananin ɓacin ran abin da Alhaji Ma'aruf ya yi mata, har da mari yatsunsa duka suna kwance a saman kuncinta. Ai bariki ba hauka ba ce, bai santa ba ne. Maganganunsa sun yi matuƙar taɓa mata zuciya. Ya yi gaskiya, idan auren take so, ta tafi ta samu wani, za ta samu wani ta aura. Amma kafin nan sai ta kori yardar da Ma'aruf yake tutiya da matarsa take yi masa. Kamar yadda ya ce ba za ta iya ba, to za ta nuna masa cewa za ta iya. Yadda ya ƙunsa mata baƙin ciki, ita ma sai ta ƙunsa masa, kuma daga wannan ranar ta ajiye Ma'aruf a gefe. Amma kafin ta bar shi kwata-kwata sai ta yi masa abin da zai daɗe yana tunawa da ita. A zahiri Sumayya ta ji zafin Ma'aruf matuƙa, ta kuma yi alkawarin sai ta yi maganinsa. Sai ta tabbatar masa da cewa ita 'yar halas ce. Bikin Shafa'atu ya tashi tun ranar Alhamis. Dr. SS Daura da 'ya'yanta biyu Ihsan da Najuwa suka isa garin Daura. Sun rabu da Alhaji Ma'aruf akan cewa sai jibi Asabar ɗaurin aure shi zai iso. A gidansu suka sauka, wanda tun kafin su zo Dr. Samiha ta sanar da mahaifiyarta Hajiya Marsiya a waya cewa ta tura ƙaninta su gyara mata gida. Dalilin da ya sa kenan suka tadda gidan tsaf. Daren ranar Shafa'atu da ƙawayenta biyu suka sami Dr. Samiha a gidanta da maganar a nan gidan take so ta yi lancin gobe Juma'a, tunda gidan yana da haraba mai girma.
Dr. SS Daura bata ja maganar da nisa ba, domin dai ta san cewa neman magana kawai take yi, don haka ta ce Allah ya kai mu lafiya. Ko zama ba su yi ba suka tafi. Washe gari kuwa, saboda kada Dr. Samiha ta ga abin da zai sa ta magana, ya sa ta shirya tsaf, ita da yaranta suka bar gidan. Gidan Yaya Habi suka wuce, gidan da ya fara cika da 'yan uwa da abokanan arziki, ana ta aikace-aikace da gyaran kayan abinci, wasu na tatar koko, wasu kuma suna zaune suna ta lugudan labba. Yaya Habiko tana ɗaki ita da ƙannen mijinta suna ƙara dudduba kayan da aka shirya na tafiya Dankawa idan ƙarfe 11 ta yi. A haka Dr. Samiha ta iso cikin gidan cikin kyakkyawar shiga, daga ita har yaran nata gwanin ban sha'awa. Samiha mace ce mai sakin fuska, hakan yasa bata dami da fin sauran matan gidan da ta yi ba, balle fa irin kallon da suke mata na hassada na ina ma ni ce ke. Duk ta bi su ta gaisa da su. Masu tunanin za ta ɗauke kanta a gare su suka daina. Duk suka buɗe baki suna kallonta. A gaggauce suka gaisa da ita, daga nan ta shiga ɗakin Yaya Habi cikin sallama. Yaya Habi ta ɗago daga gaban uban Samirin da suka cika tsakar ɗakin tana fuskantanta. Sannunku Yaya Habi, ke ce da sannu ai hakima, sai yanzu ake ganin ku? Sauran matan ɗakin suka dube ta cikin fara'a suka ce da ita, Hajiya Samiha ce ai, ƙirjin biki kenan, a bar taka taku, daga kanan kenan ko? Ta yi murmushi ta ce, a'a Haule, ai tun jiya muka iso, gajiya ce ta hana ni in leƙo ku. Yaya Habi ta yi karab ta ce, gajiya, ganin dama dai, da rashin nuna damuwarki, idan ban da haka Samiha, ko ƙarfe nawa kika zo garin nan, ai kya leƙo, ko ba don komai ba, don ki gama irin shirye-shiryen da ake yi. Ta girgiza kai ta ce, ba haka ba ne wallahi Yaya Habi. To yaya ne ne? Haka ne mana. Ta jinjina kai ta ce, to a yi haƙuri, na tuba. Haule ta yi dariya ta ce, shi kenan. Matar na tuba kuwa ai ba ta taɓa rasa mijin aure. Habi kenan. Ke dai ba kya yarda da uzurin kowa sai naki. Yayana yana aiki. Ta juya ta dalla mata wani irin harara. To mai tsinin baki, za ki fara ko? To ko da bikin auta ne, ina iya yi miki wankin babban bargo. Ta ce, za ki iya, don baki san menene haƙuri ba ke, kullum bakinki bai gajiyawa da faɗa. Fita ma ni zan yi na samo wa Hajiya Samiha ruwan sha. Ta tashi a yayin da Dr. Samiha ta ce cikin fara'a, na ko gode Haule, amma ɗakin ma bar shi ba mu cikin kishi. Yaya Habi ta rangaɗa guda ta ce, ‘'yar halas, sai da na ayyana hakan a cikin raina. To, sarkin rawar jiki da tusa kai babu kwarjini Haule, gimbiyar ba za ta sha ruwan ba, domin dama can ba ta saba sha ba idan ta zo. Ana kyamar gidan talakawa. Haule, sai a daina gidu-gidu a natsu, rabon kwaɗo ai baya hawa sama. Idan Allah ya tsaga rabonki a 100 ko 200 daga hannunta za ta baki, ba sai kin ci gaba da wannan rawan jikin da kike yi ba. Don wance kike yi domin ta, ba a yi mata gwaninta. Ba Haule maganganun Yaya Habi suka ɓata marai ba, har da Dr. Samiha. Ta ji gaba ɗaya ta ji wani baƙin ciki ya cika mata cikin zuciya. Ta yi da na sanin hana Haule kawo mata ruwan shan nan. Ita ko Haule gaba ɗaya ɓacin rai da kunya ne suka dirar mata. Yaya Habi ta saba da dizgata, amma dizgin yau ya fi na koyaushe ɓata mata rai. Ta juya ta dube ta, fuska ɓaci ta ce da ita, mutunci ya fi kuɗi. Mutuncin Hajiya Samiha ya sa ni faran-faran da ita ba abin hannunta ba, amma na gode Habi, na gode da maganganunki. Ta juya za ta bar ɗakin, Dr. Samiha ta dube ta da sauri ta ce, Haule dan Allah ki yi haƙuri. Ta girgiza kai, babu komai, halin Habi ai mun saba da shi. Daga nan ta fice, Yaya Habi ta saki tsaki, kifi ruwa gudu, ta ci gaba da harhaɗa Samirin da ke gabanta. Dr. Samiha dai bata ƙara magana ba, ta haɗe rai ta ɗif. Su masu Ihsan babu mai yin ko ƙwaƙƙwaran motsi, a ɗarare suke. Fahimtar hakan da Yaya Habi ta yi ne yasa ta shiga jan Ihsan da surutai har tana cewa, ai ya kamata a ce kin shiga cikin 'yan matan amare ko? Dan tsakaninku ke da Shafa'atin ai ba wani tazara ne da yawa ba, shekara ɗaya ce kawai. Ihsan ta yi murmushi ta ce, ban taɓa ƙawance ba, shi yasa ma ba zan iya ba.
Yaya Habi ta yi dariya, "To shikenan Ihsan." Najuwa dai tana zaune. Yaya Habi bata kula ta ba, ita ma bata kula ta ba. Haka Dr. Samiha bata ce musu komai ba. Yaya Habi ta dubi Dr. Samiha ta ce, "Yallaɓiya, kin ga kaya dai ko?" A nan ne ma ta magana. "Na ga Samiru, Yaya Habi, amma ni a ganina bai kamata a ce Samiru kika yi mata ba ai, domin dai tuni aka daina yayin su. Da roses ne kika saya mata ko Christian zai fi kyau." Yaya Habi ta saki tsaki gami da dafa hannu tana cewa, "Sannu gwana ta gwanaye, kina so a danka mata roses ɗin ne kika ƙi bawa mijinki shawarar a bani kuɗi wadatattu?" Dr. Samiha ta hangame baki ta ce, "Amma ko idan kika yi min haka baki yi ma baban Ihsan adalci ba da kuma ni kaina. ₦300,000 ya baki tare da sharaɗin ki sanar da shi idan ba su isa ba. To me kuma kike so bayan hakan? Samirin dai ranki ya kwanta a kai ki siyan mata, amma ba rashin kuɗi ba." Yaya Habi ta ce, "To yanzu me naki? Haushi din dai rashi ne, kina jin haushin baki aka bawa kuɗin sayan kayan ba, shi yasa dole kike kushe abin da na yi." Ta girgiza kai ta ce da ita, "Haushin me? Me zan ƙaru da shi idan na siyo kayan nan? Ba zan ƙaru da komai ba, illa ma na ragu da ƙarfina da lokacina, ƙila ma har da aljihuna." Ta sakar mata harara ta ce, "To ya isa haka, saura ki tari Ma'aruf ki gaya masa wata maganar." Ta girgiza kai ta ce, "Ban saba ba, don haka babu abin da zan gaya masa. Me nawa, Yaya Habi?" Ta ce, "Ni ma abin da na gani kenan ai, ina ruwan biri da gada." Daga nan Dr. Samiha ta ja bakinta ta tsuke. A yayin da haushin yadda Yaya Habi ta gaya wa Dr. Samiha magana ya kama Ihsan, sam ba ta jin daɗin rashin jituwar da Yaya Habi da mahaifiyarta suke yi. Tun ba ta da wayau suke haka har zuwa yanzu da ta mallaki hankalin kanta. A ganinta ai ya kamata a ce an daina yin hakan, amma kullum abin Yaya Habi gaba yake ƙara yi. Shin meye laifin Dr. Samiha a gare ta? Shafa'atu ta shigo ɗakin, dawowarsu kenan daga gidan ƙunshi. Yaya Habi ta dube ta. "Auta, har an dawo ƙunshin kenan?" Ta kaɗa kai ta ce, "Eh, mun dawo." Ta dubi Dr. Samiha ta ce, "Anti Samiha, ina key ɗin gidan yake? Za mu tafi can ne." Dr. Samiha ta buɗe jakarta ta miƙa mata makullin ta amsa. Ta juya ta dubi Ihsan ta ce mata, "Ihsan, ku zo mu je mana. Wace ce wannan kuma?" Ta nuna Najuwa. Ihsan ta ce, "'Yar uwata ce." Yaya Habi ta yi carab ta ce, "A ina ta zama 'yar uwarki? Ba na son jaye-jaye, baki haɗa komai da ita ba. Ita 'yar tsintuwa ce." Ihsan ta riƙe hannun Najuwa har suka riga Shafa'atu fita ma, ita ma ta juya ta bi bayansu, tana nanata maganar Yaya Habi, "'Yar tsintuwa fa." Bayan fitarsu Yaya Habi ta ci gaba da maganganu akan Najuwa har abin ya gundiri Dr. Samiha. Ta ga kuma lallai ba za ta jure ci gaba da jin Yaya Habi na faɗin mungayen kalamai akan Najuwa ba. Don haka sai ta miƙe ta tura mata ƙatuwar leda da ta shigo da ita ta ce, "Ga nawa gudunmawar nan, zan tafi gidanmu mu gaisa." Yaya Habi ta janyo kayan tana faɗin, "To, an gode Samiha." Ta tashi ta gyara zaman gyalenta ta rataye jakarta ta fita. Ta bar Yaya Habi na fito da kayan cikin ledar. Farantan tangaran ne da kofuna da roses har guda biyar, sai cokula da sauran tarkacen kayan kicin. Wanda akalla Dr. Samiha ta kashe kuɗi sun kai ₦50,000. Ita kanta Yaya Habi ta yaba da kayan, duk da dai zuciyar tata ta fi nutsuwa da cewa Ma'aruf ne ya ba da kuɗin ta saya ba a jakarta ta fitar ba. Dama shi maƙiyi baya taɓa ganin gwanintar wanda yake ƙi, komai zai yi masa a banza ne, tuni zai manta. Dr. SS Daura tana fitowa ta yi kicibis da Haule, ta ja ta tsaya cike da fara'a. Haule ta ce, "Ba dai tafiya zaki ba? Ana shirin tafiya danki wanda kuma ke ya dace a ce an tafi dankin da ke?" Ta girgiza kai ta ce cikin damuwa, "Haule, kin ganni nan ba na son ɓacin rai, don abin da ke tayar min da ciwo na kenan. Don haka nake gudun duk abin da zai ɓata min rai. To Yaya Habi ai burinta a kullum bai wuce ɓata min rai ba, tun ba na iya maida mata har na fara iya maida mata. To yau ma hakan take nema, takalata take yi saboda mu raba abin faɗa a cikin taron mutane, shi yasa zan tafi, gobe na dawo."
Haula ta jinjina kai ta ce, halin Habi sai a batta. Hajiya Samiha, ki ci gaba da haƙuri domin Habi ba ta da sauƙi. Idan ta tsani mutum sai Allah, kuma ni ban ga dalilin tsanarki ba. Duk garin nan babu wanda bai san irin halarcin da kika yi musu ba. Daga ita har ƙaninta da take takama da shi a yanzu. Idan Habi ta yi miki haka, haƙiƙa ta yi miki mungun butulci. Don haka sai haƙuri. Ta kaɗa kai ta ce, na gode Haule, don Allah ki same ni a gida yau da daddare ko gobe da safe kafin na fito zuwa gidan biki, kin ji? Cikin fara'a ta ce, to Hajiya Samiha, zan zo, na gode sosai. Daga nan Dr. Samiha ta juya ta fice da makullin motarta a hannu, ranta a ɓace kamar yadda yayi Habi ke son gani. Cikin ɓacin rai Dr. Samiha ta isa gidansu. Ƙaninta Nafi'u shine ya amshi kiɗin motar ya gyara mata fakin ɗin yadda ya kamata. Sannan ya iske ta a falon mahaifiyarsu ya miƙa mata makullin. Yana kallon ta ya ce, Yaya Samiha, lafiya ko? Na ganki ne kamar a burkice. Hajiya Marsiya ta ce tana dubanta, ni ma hakan na ga ranta a ɓace, ko da yake ba zai wuce dangin mijinta ba. To me? Aikin jura. Nafi'u ya gintse fuska ya ce, dangin mijinta? Ina mijin nata yake da dangi? Sai dai uwar ikon Habi. A fusace Samiha ta kai masa duka, ta ce da shi, ba na son rashin kunya, ka mance ne daga sheƙa ma ya fito ƙarewar rashin dangi. Ita kuma yaya Habin da kake faɗin sunan nata garan gatse, sa'ar ka ce? Hajiya Marsiya ta jinjina kai ta ce, ikon Allah. To ya faɗa ya ce Habi ya ƙi ya sakaya. Uwarsa ce ita ya faɗa ɗin. Ke ya kamata ki sakaya sunanta ba Nafi'u ba. Me haɗinta da shi? Ke dai har kullum ba a isa a faɗi laifinsu ba. Ita Habin wace ce da za a ɓoye sunanta? Ta ci gaba da kallonta rai a ɓace, idan har ba kya son a faɗi laifinsu, me yasa za ki dinga bayyana ɓacin ranki akan abin da suke yi miki? Ai ko babbaka ki suka yi, bai kamata ki nuna ɓacin ranki ba har wani ya zo ya gane. Dr. Samiha ta yi ƙasa da kanta, zuciyarta na ƙuna. Nafi'u ya girgiza kai ya ce, Allah ya kyauta. Ya juya ya fita. Hajiya Marsiya tana faɗin, abin cewa kenan ma, domin na cire ran canzawar Samiha, domin zuwa yanzu dai aikin mallaki kowane irin hankali da ake son mace ta mallaka. Amma har yanzu tunaninki bai wuce tunanin yarinya 'yar shekara 10 ba. Dr. Samiha ta rintse idanuwarta, ba ta ƙaunar wani dalili da zai sa ta faɗi laifin Ma'aruf ko na yayarsa Habi a kanta. Amma yaya Habi ba ta yi mata adalci ba. Gaba ɗaya ta manta halin da ta faɗa a dalilinta da ƙaninta Ma'aruf. Ta rasa yadda za ta yi da al'amarin wannan rayuwar, ta yi mata zafi. Hajiya Marsiya ta yunƙura ta tashi za ta shiga ɗaki tana faɗin, idan kin huce sai na fito mu gaisa, tunda ɓacin ran da kike a ganinki ke kaɗai ya shafa, don haka idan kika huce na fito na saurare ki. Dr. Samiha da saurinta ta ce, don Allah Hajiya kada ki je ko ina, ba wani abu bane fa, ni da yaya Habi ne akan yarinyar nan da na gaya miki a waya cewa ina riƙonta. Hajiya Marsiya ta dawo ta zauna tana fuskantar ta ce, me ta ce akan hakan? Dr. Samiha ta ce, kawai maganganu take yi akan ta, wai bai kamata in riƙe ta ba. Maganganu dai marasa daɗi wanda ba na jin daɗin su sam, ba na son ta ce za ta takura ma yarinyar nan wanda na ga burinta kenan. Hajiya Marsiya ta numfasa ta ce, ina ma yaran suka tafi ne? Sun bi su Shafa'atu. Ta kaɗa kai, sai ki yi haƙuri tun da kin jura za kuma ki iya ɗauka. Amma aini kaina riƙon yarinyar nan a hannunki hankalina bai kwanta da shi ba, ban san dalili ba kuma, duk da ban taɓa ganin yarinyar ba, hankalina bai kwanta da ita ba kwata-kwata. Dr. Samiha ta ɗan girgiza kai ta ce, ko ɗaya Hajiya, kada ke ma ki sa ma kanki tsanar Najuwa, domin zamanta a hannuna alkhairi ne. Kin ga yadda Ihsan ta saki jiki da ita kuwa take jin walwala da farin ciki tun zuwan Najuwa gidan nan. Kuma ni kaina na ƙara samun nutsuwa kasancewarta a tare da ni. Ina ganin tamkar ita ma 'yata ce, tana ɗebe mini kewar rashin ƙara haihuwar da ban yi ba. Hajiya Marsiya ta ƙara kaɗa kai ta ce, to Allah ya ba da ladan riƙon ya kuma kau da duk wata fitina da ke tunanin kutsowa a dalilin riƙon yarinyar nan. Sai ki toshe kunnuwarki tun da kin riga Kin san halinta na mita da tsangwama. Dr. Samiha ta ce, "To, shi kenan, na gode Hajiya." Dr. Samiha ta samu nutsuwa a gidansu, nan ta ci abincin rana sai la'asar. Najwa da Ihsan suka iso gidan. Yadda Najwa ta saki jiki da Hajiya Marsiya da duk jama'ar gidan ya burge Dr. Samiha da Hajiya Marsiya. Da Dr. Samiha ta tambaye su, "Har an gama launching ɗin ne kun dawo?" Sai Ihsan ta yamutsa fuska ta ce, "Mommy, wa zai iya, kin ga wani irin rawa da suke yi? Kaf a 'yan matan mu ne kaɗai muka sanya riga da zani, amma dukkan su ƙananan kaya suka saka, sai rawa suke yi suna ɓallewa. Kuma launching ɗin mutanen arziki, me ya kawo maza a ciki?" "To har da maza ma Mommy. Ga su suma ba su da kunya mazan, shi yasa na ce da Najwa ta zo mu taho nan gidan. Kai, lalacewar ta yi yawa Mommy." Nan da nan hankalin Dr. SS Daura ya tashi. Tsoronta ɗaya kada a yi mata ba daidai ba a gidanta, kada wani abu ya biyo baya, a zo ana ɓacin rai. Lallai dole ta tara al'amarin. Don haka ta tashi tana duban Hajiya Marsiya ta ce da ita, "Hajiya, zan tafi gida, kada yaran nan su yi min wani lahani a cikin gida. Zan je na ga abin da suke yi." Hajiya Marsiya ta sakar mata harara ta ce, "Ai duk sakarcin yana wajenki, ke ce kika ba su goyon baya." Ta ce, "Hajiya, wai don a zauna lafiya ne shi yasa na bata makullin tun zuwan mu jiya. Ta je ta tambaye ni, na san kuma neman magana ce kawai, shi yasa ma na amince. To ai ga irin ta nan, sai ki hanzarta zuwa." Ta tashi ta fita, sun Najuwa na binta a baya yayin da take cewa da Hajiya Marsiya idan an gama tuwon dare Nafi'u ko Sani wani ya kawo mata domin tana marmarinsa. Ta ce, "To ai ya ma kusa sauka, za a kawo miki. Kin san ko miyata za ta yi daɗi sosai don ta ji busasshen kifi." Ihsan ta yi karab ta ce, "Ka ji cika baki wurin Hajiya, wani girki kika iya?" Cikin dariya ta ce, "Kin ɗau bashi, za mu gauraya, za ki yi bayani idan na cafke waɗannan falafalan kunnuwan naki." Suka fice gaba ɗayansu suna dariya. Suna isa gida, tun a ƙofar gate kunnuwan Dr. Samiha suka fara barazanar toshewa saboda sifikun da aka jona a cikin CD. A gaggauce ta shiga gidan, harabar gidan cike yake da maza da mata. Ɗaiɗai namijin da babu karan sigari a hannunsa, da yawansu kuma kowa yana keɓe da budurwansa. Can gefe kuma wasu tsirarun maza da mata ne ke cashewa rawa marar fasali. Hankalin Dr. Samiha ya matuƙar tashi, iya hangenta bata hango idanuwar amaryar ba, babu wanda ya kula da shigowarta ma, da sauri ta faɗa cikin gidan. Kusan ko ina a buɗe yake. Wani abin takaicin ma har da falon Alhaji Ma'aruf. Gashi an yi kace-kace da falon nata da abinci, wato ma har cikin gidan suka shigo. Ta tsallake zuwa falon Alhaji Ma'aruf ɗin ta ga halin da yake ciki, ƙila shi ma sun shiga. Tana shiga falon kawai sai ta yi turus. Ƙafafuwanta suka yi nauyi, ta kasa ɗaga su, idanuwanta suka firfito waje a sanadiyar ganin Shafa'atu da wani namiji. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una," Dr. Samiha ta faɗa iya ƙarfinta, wanda hakan shi ya dawo da su daga duniyar shagaltar ta shaiɗan da suka faɗa. A gigice Shafa'atu ta buɗe idanuwanta. Dr. Samiha ta samu ƙarfin gwiwan da ta iya fita, ta nemi kujera a falonta ta zauna a wurin. Gabanta faɗuwa kawai yake yi. Tsawon lokacin da Shafa'atu da amininta suka kasa fitowa saboda tsananin kunya, daga bisani suka fito a hankali suke tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Cikin nauyin baki ta ce, "Shafa'atu, nemi waje ki zauna, kai kuma ka fita ka bani waje, wanda bai san ciwon kansa ba, kuma ka ji tsoron Allah." Ya wuce da sauri zai fita, ta ce da shi, "Ka shaida ma duk waɗanda ke wajen nan da su bar min gida yanzu yanzun nan kafin na kwaso musu 'yan sanda." Tuni ya fice da sauri bai ishe ta ba, ta tashi ta fito kai tsaye wajen sidin ta nufa ta kashe da kanta. Hakan ya dawo da hankulan jama'ar wajen. Cikin rawar murya ta ce, "Kowa ya fita ya kama gabansa, ba na buƙatar ganin kowa a nan. Duk ko wanda ya gardama, 'yan sanda ne za su raba ni da shi." Tana gama faɗin haka ta juya cikin gida. Ihsan da Najwa suka biyo bayanta a yayin da kowa ya ɗau kayansa suka fita. Suna ta faman ƙunƙuni su a dole.
An wulaƙanta su, an ci musu mutunci, an kuma hana musu rawar gaban hantsi. Shafa'atu na zaune a ƙasa, Dr. Samiha tana kan kujera, a yayin da su Ihsan suke kallon kallo ita da Najuwa suna kwaɗayin sanin abin da ya faru. Don Allah anti ki yi haƙuri, Allah ya sani babu abin da muka yi da ya wuce abin da kika ga muke yi. Ba komai muke yi ba, ban kwana muke yi. Dr. Samiha ta numfasa fuska cike da ɓacin rai ta ce, "Ban kwana? Haka ake ban kwana? Shin ma wane ne wannan?" Shafa'atu ta amsa murya sama-sama, "Saurayina ne wanda Allah bai ƙaddari aurena da shi ba, shi ne muke ban kwana da shi." A ƙufulce ta ce, "Idan kika sake faɗin kuna ban kwana sai na tashi na yi miki ɗan banzan duka a nan wurin, irin tarbiyyar da aka baki kenan ko? Kin san girman laifinki? Ashe baki da hankali, baki da nutsuwa? Kin bani kunya, kin san shi kike so, me ya hana maki aurensa?" To masu sauraron mu, ku ci gaba da bin mu cikin wannan labari domin jin yadda za ta ƙara kwaranyewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam.